Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya wato Kashim Shettima ya barranta kansa a matsayinsa na wanda ake tunani da kuma zargin ganin cewa yana ɗaya daga cikin mutanen da suka sa hannu a dangane da yanayin yadda ake ganin ake gudanar da shari'ar jihar Kano, wanda a yau ɗin nan muka samu sanarwa da ɗumi-ɗuminta yayin da mataimakin shugaban ƙasar Najeriya wato Kashim Shettima ya barranta kansa a dangane da zargin da ake yi na ganin cewa yana ɗaya daga cikin mutanen waɗanda suke goyon bayan wajen ganin cewa an ƙwacewa gwamnan jihar Kano wato Injiniya Abba Kabir Yusuf kujerarsa ta gwamna, wanda a daidai wannan lokaci muka ji waɗansu sababbin maganganu sun taso daga bakin 'yan Gawuna is coming, wanda suke ta zargi suka kuma tabbatar da cewa kawo gobe ne za a tabbatar da cewa an ƙwace kujerar da take hannun Injiniya Abba Kabir Yusuf. Sai dai kuma daga wata majiya mai ƙarfi le babu shakka barranta Kashim Shettima da ya yi da kansa da irin wannan al'amari ya kai ya kawo, wanda yanzu haka ana tabbatar da cewa a wannan lokaci lokaci ne wanda yake tabbatar da cewa ba lalle ba ne Gawunan fa ya zama is coming ɗin, ma'ana dai Gawunan ya zo kamar yadda suke kiran satin a kwanakin baya. Sai dai akwai wata 'yar makarkashiyar magana da muka jiyo ake cewa wannan magana ta Kashim Shettima ita ma siyasa ce, wanda ake cewa samsam ba haka abin yake ba, ana nema a bullo da wata ne a ƙasa. To kafin dai mu je cikin labarin da jin abin da yake faruwa, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa don tabbatar da menene abin da ya sa Kashim Shettima ya yi wannan batu har waɗansu kuma suka ji suka gamsu. Hakika a daidai wannan lokaci da muke ciki shi kansa ya barranta kansa da irin wannan al'amari da yake neman ya afu a cikin jihar ta Kano, wanda ake ganin cewa dukkanin jihohin da aka gudanar da zaɓe a shekarar 2023 babu inda yake fuskantar ƙalubale fiye da jihar Kano, duba da yanayin yadda aka tabbatar da cewa wanda ya ci zaɓen ba wai ɗan jam'iyyar APC ba ne wacce take da mulki a sama, shi wanda ya ci zaɓen ya kasance ɗan wata baƙuwar jam'iyya ce sabuwa wanda daga kafa ta kuma ta samu nasara a wannan lokaci, wanda har ta kai ta kawo ga aka tabbatar da cewa daidai wannan lokaci ne lokaci wanda za a tabbatarwa da mutane cewa babu wata jam'iyya wacce za ta ci gaba da gudanar da mulki baƙuwa in bacin jam'iyyar APC a wacce take da mulkin shugaban ƙasa kenan a hannunta, wanda aka tabbatarwa da mutane haka da kuma duniya, ko kuma mu ce ake neman a tabbatar ya zuwa gobe, wanda a hakan ne ake alakanta Kashim Shettima da hannu dumu-dumu wajen ganin cewa an ƙwace wannan mulki na jam'iyyar NNPP ta jihar Kano, wanda aka tabbatar da hakan. Sai dai kuma waɗansu mutanen sun fara bayyana cewa ai ba komai ne yasa Kashim Shettima ya barranta kansa da wannan lamari ba sai don wajen ganin cewa ana alakanta cewa Kashim Shettima baya shiri da ɗaya daga cikin manya-manyan jagororin jam'iyyar APC ta ƙasa, wanda kuma shine ya tsaida Injiniya Abba Kabir Yusuf har ya samu nasara a shekarar 2023 ɗin, wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Hakika an daɗe ana zargin cewa akwai wata a ƙasa tsakaninsa da Kashim Shettima, hakan ne ya kai ya kawo ga Kashim Shettiman ya saka hannu wajen ganin cewa dole sai an ƙwace wannan kujera ta jihar Kano. Amma a daidai wannan lokaci Kashim Shettima ya fito ya barranta kansa a dangane da wannan. Sai dai waɗansu mutanen sukan cewa a ƙarƙas akwai hannun Kashim Shettiman, amma a zahirance yanzu ya cire hannunsa saboda yana ganin yadda za a iya gyara miyarsa a dangane da zaɓen da zai zo a shekarun da za su gudano a gaba, idan dai har shi Bola Ahmed Tinubu ya gama mulkin sa tsaf, wanda shi ma yake sa ran a zaɓe shi. To idan yi wa 'yan jihar Kano haka, to babu shakka babu abin da zai sa ya samu abin da yake so ya samu a dangane da zaɓen da za a gudanar nan gaba. To masu mu na yau da kullun, shin menene ra'ayinku akan wannan al'amari? Shin Kashim Shettima janyewar da ya gaske ce ko a'a?